Barkanmu da kasancewa da shirin Voice of the Future, sunana Haruna Farida.
Ni kuma sunana Miracle Mimido Joseph. A yau za mu yi magana akan yadda ilimi yake a faɗin dukkanin jihohi 36 a Najeriya. Kuma muna da wani babban bako a tare da mu.
Haka ne, Dr. Leo Abnaza, daraktan ilimi na ƙungiyar gwamnoni ta Najeriya, ya zo domin ya amsa mana tambayoyinmu game da makarantu da kuma yadda gwamnoni suke aiki don kyautata ilimi domin mu gaba ɗaya.
Sannan za mu yi wasanmu mai nishadantarwa, ɗaukan tambaya daga kwando, sannan za mu ƙare da kalma ɗaya fata ɗaya. To don haka bari mu fara.
Dr. Leo, barka da kasancewa da shirin Voice of the Future. Yaya kake ji yau?
Lafiya ƙalau, na gode.
Mu ma mun gode.
Mun ji daɗin tattaunawa da kai tun da farko. Kuma yanzu muna farin cikin tsunduma cikin manyan tambayoyi da za mu yi maka.
Dr. Leo, kana aiki da ƙungiyar gwamnoni daga dukkanin jihohi 36. Ta yaya kake taimaka musu wajen ganin sun inganta ilimi a jihohinsu?
Ƙungiyar gwamnoni ta Najeriya ƙungiya ce ta gwamnonin jihohi 36 kuma ta gwamnatocin jihohi 36 a gwamnati. Don haka muna da ƙungiyar gwamnoni 36 kuma muna da sakatariya da ta ƙunshi ma'aikata. Akwai ma'aikata da suke sassa daban-daban waɗanda suke yin ayyuka da kuma ɓangarori daban-daban don tabbatar da cewa gwamnatoci da jami'ansu a jihohinsu suna iya aiwatar da dokokin gwamnati. Saboda muna tsarin tarayya, yana da matuƙar muhimmanci mu fahimci cewa yawancin dokokin da ake yi ana yin su ne a matakin na ƙasa, sannan kuma a aiwatar da su musamman a abin da ya shafi ilimi a matakin jihohi. Don haka sai mun kalli dokokin a ɓangaren ilimi. Majalisar Ilimi ta ƙasa ita ce majalisa mafi girma da take shirya dokoki kan ilimi a ƙasar nan. Ta ƙunshi ministoci da kuma kwamishinonin ilimi na jihohi 36 da kuma sakatariyar ilimi ta ɓangaren birnin tarayya. Don haka yayin da aka yi dokoki, ana ƙoƙarin ganin cewa ana aiwatar da waɗannan dokoki ne a mataki na jihohi.
Yallaɓai, wasu jihohin suna ƙoƙari a harkar ilimi, yayin da wasu suke fama. Waɗanne manyan ƙalubalen gwamnoni suke fuskanta yayin da suke ƙoƙarin kyautata makarantu?
Wasu lokutan mukan ce wasu jihohin suna ƙoƙari, wasu kuma ba sa yi, wasu suna fama. Ƙalubalen shine cewa jihohi ko kusan duka jihohin suna fama akan ilimi. Amma abu na farko da ya kamata mu fahimta shine muna da bambanci akan kuɗaɗen da ake samu a jihohi. Abin da nake nufi da haka shine wasu jihohin suna da ƙarin kuɗaɗen shiga na cikin gida irin waɗanda suke haɗawa a cikin jihohinsu. Sannan kuma da ƙarin kuɗin da gwamnatin tarayya take tattara musu. Don haka wasu daga cikin jihohin ƙasar nan sukan zuba kuɗi sosai a ɓangaren ilimi. Sauran jihohin da kuma ba su da isassun kuɗaɗen shiga ba lallai su iya samar da kuɗaɗen da ya kamata a ce sun ware ko kuma a ce sun saka a kasafin kuɗi da suka ware na ɓangaren ilimi ba. Amma duka dai zan iya cewa jihohin suna taka rawar gani sosai, suna ƙoƙarin magance ƙalubalen da ake da shi a ɓangaren ilimi. Na sani muna da matakai daban-daban, mataki na farko wato firamare, babbar sakandare, ilimin fasaha da kuma koyon sana'o'i da kuma manyan makarantu. Sannan za ka ga kuma wasu jihohin sun fi mayar da hankali akan manyan makarantu. Sannan wasu kuma sun fi mayar da hankali akan karatun firamare. Amma duka dai zan iya faɗa muku cewa bisa ƙididdiga ta kasafin kuɗi da abin da jihohi ke yi, jihohin nan suna ƙoƙari sosai. Akwai waɗanda ba su da isassun kuɗaɗe da za su zuba a harkar ilimi, amma ɗan abin da suke da shi su suke ɗauka su zuba akan ilimi, kuma suna ƙoƙarin tallafawa da kuma magance ƙalubalen da yake ɓangaren ilimi.
Ranka ya daɗe, ta yaya kuke tabbatar da cewa yaran da suke Lagos sun sami ilimi mai inganci kamar yaran da suke Sokoto ko a wata jihar ko a Enugu? Me ƙungiyar gwamnonin Najeriya take yi don tabbatar da adalci?
Eh, idan kina magana game da adalci dangane da ilimi, to a nan ma muna magana ne akan hukumar ilimin bai ɗaya. Akwai dokar UBEC Act 2004 wadda ta tabbatar da cewa kowane yaro namiji ko mace, magana ake ta kowane yaro namiji ko mace, dole ya samu damar zuwa makaranta. Don haka abin da muke yi shine tabbatar da cewa kowane yaro ɗan Najeriya ya je makaranta, ya kuma samu matakin ilimi iri ɗaya. Kuma duk dokokin ilimi ana tsara su ne ga baki ɗaya da kuke gani a mataki na tarayya.
Jihohi kuma su ne za su daidaita su da dokokinsu sannan kuma su aiwatar. Misali, UBEC ita a koyaushe tana jaddada muhimmancin ilimin bai ɗaya a matakin farko kyauta kuma dole ga kowane yaro a wannan ƙasar tamu. Saboda haka abin da muke yi shine tabbatar da cewa an wayar da kai tare da tabbatar da cewa kowane yaro da yarinya a cikin jihohi na Najeriya sun samu wannan damar ba wai kawai ta zuwa makaranta ba, har ma da samun ingantaccen ilimi ta cikin tsari da kuma jadawalin koyo da koyarwa na wannan ƙasa.
Yallaɓai, mun ji cewa akwai manufofin ilimi daban-daban a jihohi daban-daban. To ta yaya kuke taimakawa gwamnoni wajen ƙirƙirar manufofi da za su amfanar da ɗalibai irinmu?
Ilimin farko ga misali, idan an kammala samar da manufofi, jihohi sukan aiwatar da su bayan an amince da su, kuma aikin kowace jiha ce ta tabbatar da cewa an tabbatar da wannan tsarin, amma ba za a iya aiwatar da su ba sai an daidaita tsarin. Da haka dole a daidaita su sannan kuma a aiwatar. Don haka abin da muke yi shine taimakawa wajen aiwatar da wannan tsari na aiwatarwa da kuma aiwatar da manufofin. Muna tabbatar da cewa duk wata jiha idan an samar da sabuwar doka a tsarin ɓangaren ilimi ta samu fahimta akan wannan manufar. Ta daidaita ta da tsarin jiharta sannan ta aiwatar da ita yadda ya dace. Haka kuma muna bin diddigi domin tabbatar da cewa waɗannan manufofi da aka samar domin magance matsaloli ko ƙalubale a ɓangaren ilimi ba wai kawai, wato ba kawai an aiwatar da su ba ne a ƙa'ida, amma an aiwatar da su ne a zahiri domin a kuma bayar da rahoto na sakamako domin jama'a su ga cewa manufofin da ake tsarawa ana aiwatar da su domin a yi amfani da su a kan yara.
Yallaɓai, to ta yaya kuke ƙarfafawa gwamnonin jihohi gwiwa domin su zuba kuɗi mai yawa a ɓangaren ilimi, musamman yayin da suke da sauran muhimman abubuwa da dama da suke buƙatar kashe kuɗi a kansu?
Na gode sosai akan wannan tambayar taki. Abin da muke yi shine muna ƙarfafa musu gwiwa ta hanyar tabbatar da cewa an ware wani kaso na musamman domin ɓangaren ilimi. Muna da matakin da duniya ta amince da shi na UNESCO ta duniya na ware kaso 15 daga cikin 100 na kasafin kuɗi don warewa ilimi. Don haka abu na farko da muke yi shine wayar da kai domin tabbatar da cewa jihohi suna ware akalla kaso 15 daga cikin 100 na kasafin kuɗinsu a ɓangaren da ya shafi ilimi. Wasu jihohin ma suna ware fiye da kaso 30 zuwa 35 ga ɓangaren ilimi. Zuba kuɗi a ɓangaren ilimi ba wai haƙƙi ne kawai da ya danganci tsirarin mutane ba. Haƙƙin kowa ne a kowane muhalli. Wani abu ne da ya zama wajibi kuma dole a yi shi saboda muhimmancinsa ga ci gaban al'umma.
Barkanmu da dawowa. Kada ku manta kuna tare da shirin Voices of the Future. Yallaɓai, mun san cewa har yanzu akwai yara da dama da ba sa zuwa makaranta, musamman yara mata a wasu yankunan. Ta yaya kuke aiki da gwamnonin jihohi domin tabbatar da yara suna zuwa makaranta?
To, mun fara ne da ƙaddamar da taron ƙasa da ƙasa kan ilimin 'ya'ya mata a bara. Don haka wannan taro kan ilimin 'ya'ya mata an shirya shi ne domin aiwatar da shirin ilimin 'ya mace a faɗin jihohi 36 na ƙasar nan. Mun fara ne tare da ƙaddamar da jakadu na ilimin 'ya'ya mata guda 37 da jihohi 36 da kuma birnin tarayya. Kuma sannan muna ɗaukar ma'aikatan sa kai da masu wayar da kan ilimin 'ya'ya mata a matakan dukkan ƙananan hukumomi 774. Abin da muke tsammani shine aƙalla mu samu mutane 1000 daga kowace ƙaramar hukuma ta cikin ƙasar nan domin aikin wayar da kai. Sannan kuma za su samu damar kafa ƙungiyar Girl Child Education of Community Practice a kowane gari domin tattaunawa da duk masu ruwa da tsaki a yankunan su baki ɗaya. Wannan zai taimaka wajen tallafawa ba kawai ga 'ya mace ba har ma da maza ta fuskar samar da ingantattun kayan more rayuwa. Sannan kuma shirin zai kula da abin da muke kira da school ownership, inda ake sa ran masu riƙe da muƙaman siyasa ko masu riƙe da muƙaman gwamnati da muhimman masu ruwa da tsaki a fannin ilimi da al'umma za su ba da gudunmuwa. Manufar ita ce a magance matsalar yaran da ba sa zuwa makaranta ta hanyar dawo da yaran maza da mata da ba su fara zuwa makaranta ba su dawo su dinga zuwa makaranta ta hanyar tallafa musu da kayan makaranta da kuma tallafa musu ta hanyar kayan karatu da sauran abin ƙarfafa gwiwa domin tabbatar da cewa iyayensu sun bar su sun je makaranta.
Yawwa, lokaci ya yi na wasan ɗauki tambaya daga kwando.
Za mu yi karɓa-karɓa wajen yin tambayoyi masu ƙayatarwa da za ka ɗauka a cikin tambayoyi da yawa. Ka shirya?
Yallaɓai, Ka ɗauki tambaya ɗaya a cikin wannan kwandon sannan ka karanta ta a bayyane.
To. Menene abu guda da kake fatan dukkan yara a Najeriya za su samu damar samu a makaranta? Ina tunanin ina fatan dukkan yaran Najeriya su samu ilimi mai tsari a makaranta, wato mai inganci. Domin idan ka je makaranta baka koyi komai ba kuma ka dawo gida, to kana zuwa ne kawai babu wani amfani. Me ka koya, me ka samu damar cimmawa a yau a matsayinka na ɗalibi? Shi ko ita ya kamata su iya bayyana kansu, ko da kuwa da harshen su ko kuma da Turanci, harshen da muka koya a yau, sannan hakan ya kamata ya taka muhimmiyar rawa a cikin rayuwar wannan yaron.
Kafin mu karkare shirin, bari mu yi wasan kalma ɗaya fata ɗaya.
Za ka faɗi wata kalma, sannan sai ka faɗa mana abu na farko da ya zo ranka. Sannan ka bayyana mana fata ɗaya da kake da shi ga al'ummar Najeriya. Ka yarda?
Na yarda.
Kalmar makoma.
Ilimi, domin kuwa ya zama alhaki akan kowa da kowa. Ina fatan dukkanin yara maza da mata na wannan ƙasa tamu za su samu damar zuwa makaranta, su samu ilimi na farko mai inganci. Don haka ya zama alhakin dukkanin iyaye, wato masu kula da yara da gwamnati a kowane mataki su zuba kuɗi sosai a fannin ilimi, su tabbatar da cewa babu wani yaro da aka bari a baya. Ko da kuwa za a ce iyayen nan ba su da wani ƙarfi da za su tallafa wa yaransu a ɓangaren ilimi, ya zama nauyi a kan gwamnati a kowane mataki ta tabbatar da cewa yara maza da mata sun samu damar samun ilimi mai inganci don amfanar da al'umma baki ɗaya na ƙasar nan. Na gode.
Ni kuma a ganina idan na ji an ambaci kalmar makoma, ina tunani game da makomata. Sannan fatan da nake da shi shine mu samu ƙwararrun malamai na gari a nan gaba.
Yallaɓai, ni kuma a gurina idan na ji an ambaci kalmar makoma, tunanina yana komawa ga ilimi. Fatana kuma shine a nan gaba a samu ingantacciyar hanya, wato ta ilimi, ta koyo ga kowane yaro da kuma dukkanin manya.
Eh, haka ne, na yarda da ku duka. Ya kamata makoma ta kasance mai haske ga dukkan yara maza da mata. Ya kamata makoma ta kasance wadda kowa zai dinga hange domin samun wato nasara, domin ilimi, domin yin tasiri da kuma bayar da gudummawa ga ƙasa. Kuma wannan nasara za ta tabbata ne kawai idan mun zuba jari a ilimin yara maza da mata a halin yanzu a cikin wannan ƙasa tamu. Na gode.
Za mu tattauna akan makarantu, malamai, fasaha da sanin masu alhakin kula da ilimi. Za mu yi wasa da ake kira ɗauki tambaya daga kwando. Bari mu fara tambayar da kowane ɗalibi yake son ya ji amsar ta. Ma, me UBEC take don inganta makarantu?
Na gode sosai, Grace, wannan tambaya ce mai kyau sosai. To, UBEC na yin abubuwa da dama domin inganta makaranta, musamman ma ta hanyar aiki da jihohi da kuma ƙananan hukumomi. Wasu daga cikinsu manyan ayyukanmu su ne akwai samar da ingantaccen muhalli don koyon karatu, muna kuma gyara makarantu, muna samar da banɗakuna. Baya ga gina makarantu da gyaran su, muna tabbatar da cewa mun samar da kayan koyarwa. Wannan shine abin da muke yi.
To ranki ya daɗe, yaushe kuma za ki zo makarantarmu?
Idan kin gayyace ni zan zo makarantar ku, Grace. Yaushe kike so na zo?
Mako mai zuwa.
Zan zo mako mai zuwa, zan zo na gan ku mako mai zuwa.
Wasu daga cikinmu suna zuwa daga nesa kuma suna shan wahala kafin su iso. Ta yaya kuke taimakawa waɗannan makarantun?
To, wannan tambaya tana da kyau ƙwarai, na gode. To, yadda muke yin aiki, muna aiki da jihohi, wato muna haɗin gwiwa da jihohi tare da ba su dukkanin goyon bayan da ya dace ga malamai, sannan har da su ma ɗaliban. Ga 'yan mata kamar ku da suke zuwa makaranta daga wurare da suke da nisa suke shan wahala. Wasu daga cikin jihohi muna aiki tare da su kuma muna da motocin makaranta don ɗalibai. Kuma wasu jihohin da na ziyarta akwai kekunan da ake rabawa tare da haɗin kai UBEC da kuma SUBEB. Na kuma san cewa ɗaya daga cikin muhimmin abubuwan da UBEC ke ƙoƙarin yi shine ta tabbatar da cewa kowace ƙaramar hukuma akwai makaranta da kuma ƙauyuka, don ya kasance ba sai kun yi tafiya mai nisa kafin ku je makaranta ba, saboda ku yi karatu.
Ranki ya daɗe, idan kuma mutum ba shi da kuɗin mota fa?
Motar makaranta kyauta ce, motocin da gwamnati ta samar kyauta ne, wanda suka zo daga ɓangaren gwamnati.
Mun gode da wannan amsar. Malama, me UBEC take yi domin kyautatawa malamai a cikin aikinsu?
To aikin UBEC da SUBEB shine horar da malamai yadda za su ɗauki malamai. Ɗaukar malamai kuma a aiki, wannan kuma alhakin gwamnati ne a bisa tsarin doka da kuma manufofi na Najeriya. A ɓangaren ci gaban aikin malamai, muna aiki tare ne da gwamnatocin jihohi da kuma ƙananan hukumomi wajen gudanar da horo akai-akai ga malamai. Muna horar da malamai wasu fannoni kamar koyar da su dabaru a ɓangaren koyarwa, a horar da su akan wasu muhimman darussa, saboda haka za su san yadda za su koyar da kyau. Sannan kuma muna ba su dukkanin wata cikakkiyar dama, muna ba su kayan aikin da suka dace domin su koyar da ɗalibai. A halin yanzu an tanadi wasu na'urori domin wasu malamai. A wasu jihohi kuma wannan wani shiri ne da muke shirin faɗaɗawa a wasu jihohi na wato ƙasar nan Najeriya domin bawa malamai wato kwamfutoci da na'urorin tebur domin su saka a makarantunsu. Haka kuma yara kamar ki za su samu damar sanin kwamfuta da kuma yadda za su koyi ilimin zamani kamar yadda ake koya wa kowane yara a duniya gabaki ɗaya.
Ranki ya daɗe, me kuke yi don tabbatar da cewa ɗaliban da suke da buƙata ta musamman su ma ba a bar su a baya ba?
Wannan tambaya ce mai kyau ƙwarai da gaske. To ilimi na bai ɗaya na ɗaya daga cikin dokokin da gwamnati da kuma mu muke ɗauka da matuƙar muhimmanci a UBEC. Dukkanin gine-ginen da muke yin su a yanzu ba ma yin su ba tare da tabbatar da cewa suna da dukkanin wasu abubuwa da yaro mai buƙata ta musamman zai buƙata ba. Kuma sannan muna da sashin da muke kira sashin buƙata ta musamman a UBEC da kuma SUBEB. Kuma abin da muke samarwa shine keken guragu, sai na'urar da take taimakawa domin ji, muna rarraba su a makarantu. Kuma sannan dukkanin abin da ya shafi horarwa da malamai, muna koyar da su yadda za su koyar da ɗalibai waɗanda suke da buƙata ta musamman, ta yadda za a koyar da su yadda za su yi karatu da kuma rubutu.
Ranki ya daɗe, kina ganin makarantunmu suna da kayan aiki domin masu buƙata ta musamman?
To dokar cewa ta yi dukkanin makarantu wajibi ne ya kasance suna da kayan aikin da ɗalibai masu buƙata ta musamman za su yi amfani da shi. Muna da makarantun masu buƙata ta musamman a Najeriya, amma kuma a lokaci guda har ila yau dokar ta ce dukkanin wata makaranta da ba ta da masu buƙata ta musamman to ba sai ta kasance ta ɗauki dukkanin wasu matakai ba domin biyan buƙatar ɗalibai masu buƙata ta musamman. Don haka muke buƙatar cewa ya kasance mu mayar da abun ya zamo bai ɗaya, ko kana da buƙata ta musamman ko kuma bai ka da ita, za ka iya tafiya kowace irin makaranta. Kuma ita dai wannan makaranta ta iya baka kulawa kamar ke, sannan kuma za ta iya bawa yaran da ke da buƙata ta musamman kulawa.
To bari mu ji abu na gaba a cikin shirin wasan kwando. Malama, za ki ji wata kalma. Ki faɗi abu na farko da ya fara zuwa zuciyarki, kuma ki bayyana mana fatanki da yake da shi ga al'ummar Najeriya baki ɗaya.
In na gode. Inda makarantu suna da ranakun nishaɗi ta ƙasa, ta ya za ki naki nishaɗin? Ta ya za ku yi naku nishaɗin? To ni ta hanyar da zan yi nawa nishaɗin, zan yi nishaɗin ne tare da ƙawaye na, za mu ci biskit mu sha alawa. Ni da haka zan yi tawa murnar saboda kawai ranar nishaɗi ce, abin da zai kasance da wasanni, mishawara da ma kacici-kacici. Ni kawai da haka zan yi nawa murnar. To ke kuma fa, ki faɗa min da me zaki naki nishaɗin?
Ni kuma tun da abu ne na nishaɗi zan yi karatu. A'a, kamar zai zama gasa tsakanin yara maza da yara mata.
Lallai muna da yarinya mai ƙwazo a nan wacce za ta iya karanta littafi domin nishaɗi da kyau, wannan abu ne mai kyau.
Shi ne gaskiya.
Ke kuma fa, Grace?
Oh, ni ina son game da kallon fina-finan yara na zane shine abin da na fi so.
Lallai wannan abu ne mai kyau. Zaki bikin ranar nishaɗi ta ƙasa, wato kina yin wasanni, ke kuma wato a ɓangaren ki kina karanta littattafai. Lallai muna da 'yan mata haziƙai a nan tare da ni a zaune.
Kafin mu karkare shirin, bari a gurguje mu yi wasan kalma ɗaya fata ɗaya a yanzu. Kin shirya?
Eh.
Malama, za ki ji wata kalma.
Ki faɗi abu na farko da ya fara zuwa zuciyarki, sannan ki bayyana mana fatanki da kike da shi ga al'ummar Najeriya baki ɗaya. Kalma ta farko ita ce littattafai.
Karatu. Ina zaburar da dukkanin ɗalibai na Najeriya, wato su yi karatu, sannan kuma su yi aikinsu na gida, sannan a ɗaya ɓangaren su karanta littattafansu.
Haka ne. Malama, ni a kowane lokaci na ji kalmar littattafai, ilimi ne yake zuwa raina.
Eh, haka ne, da kyau sosai.
Ni kuma idan na tuna da kalmar littattafai, idan na tuna, abin da yake zuwa raina shine karatun littattafai da littattafan labaru da sauransu.
Haka ne. Abu ne mai kyau da ya shafi ilimi.
Kalma ta gaba a gurina ita ce fasaha.
Fasaha, ɗakin kwamfuta da kuma artificial intelligence. To, dukkanin ɗalibai ya kamata su fara koyar kwamfuta, musamman ma a matakin secondary, wato junior secondary school level. A wannan mataki ya kamata ka san yadda za ka yi amfani da kwamfuta da kuma Microsoft Word. Ya kamata ka san yadda za ka yi aiki da wannan abun mai sauƙi, PowerPoint. Ina ganin yana da matuƙar muhimmanci tunda a yanzu muna da ɗalibai waɗanda suke a cikin wannan shekarun domin shirya su zuwa nan gaba. Don haka wajibi ne mu fara tanadar kwamfutoci a makarantunmu. Wannan shine abin da muka sa a gaba yanzu. Kamar yadda na faɗa da farko, wannan shine abin da UBEC take yi da kuma sauran jihohi. Amma ni shawarata a nan ga ɗalibai shine ku mayar da hankali a fasaha, ku koyi kwamfuta, akwai abubuwa da za ku koya a yanar gizo.
Ranki ya daɗe, ko za ki faɗa mana wani fata da kike da shi da fasaha ga mu ɗalibai?
Ya kamata duk ku san yadda za ku yi amfani da fasahar zamani, kuma musamman kwamfuta. Don haka fata na ga dukkanin ɗalibai a nan a wurina, ku san yadda za ku yi amfani da kwamfutoci, sannan kuma ku san yadda za ku koyi darussa da dama a yanar gizo, sannan kuma ku san yadda za ku yi amfani da kwamfutoci ta yadda za ku yi magana da mutane. Kuma ku koyi yadda za ku yi karatu a cikin aji da kuma a wajen aji. Wannan shine fatana ga dukkanin ɗalibai, su samu damar koyon fasahar zamani, su kuma san yadda za su yi amfani da ita.
Mun gode ƙwarai da gaske, Malama Aisha Garba, da kasancewa tare da mu. Mun nishaɗantu sosai, mun koyi abubuwa da dama, mun gode.
Na gode, na gode sosai Grace, ni ma na nishaɗantu sosai.
To, ga dukkanin masu kallon mu, wannan somin taɓa ne, za mu ci gaba da kawo muku muryoyi a wannan shirin. Ku kasance tare da mu, kasance cikin fata. Mun gode.
Sannan kada ku manta, makomar ilimi ba kawai abu ne da ya shafi gine-gine da littattafai ba ne, abu ne da ya shafe mu, mu masu koyo.
Sai mun sake kasancewa da ku a wani shirin namu na gaba.
Sai an jima.
Sai an jima.